Suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba ake soja ba abin da ya shafe su da addini. That is just the reality. Ba abin da ya shafe su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai church. Eh, idan baka duty kana gida, that is why you have access to mosque or church. Amma ni you are on duty, military duty, billahi lazi ba ruwansu da sallah. Ni ɗin nan da kuke gani, mun je Gambia watan mu 15, muna mu ne escort ɗin shugaban ƙasan Gambia, Adama Barrow, musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan mu babu wanda ya taɓa sallan Juma'a. To kun rako shugaban ƙasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi, an yi deploying ɗin ku, wayansu a sama, wayansu. Za ka bar gadin shi ka zo ka yi sallah ko ya za ka yi? Ko kuma kana duty a gate, kana searching ɗin motoci, aka kira sallah, za ka bar searching ɗin motocin ka je ka yi sallah? Ko kana road block, kana sentry, za ka bar road block ɗin ka yi sallah? So army ba abun da ya shafe da sallah. Idan ka kai sallah a gidan soja, ka gane me nake nufi, that you are not on duty. Amma middin kana duty, shi yasa yawanci a gidan soja kamar ni, yawanci za mu je wurare bana rabuwa da alwala. Kawai you pray in demonstration, tunda musulunci ya halattar, baka samu dama ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalanka, you face ko ina ne ma kai sallan, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan ka yi alwala kai da sauransu, ba ruwan army da wannan. Army su kawai ka musu aikin su, ba ruwansu da wani ibada ko wani abu. Da is just reality. Bari in ba ku labari. Akwai wani sojan mu, mun yi course da shi, yana Guards Brigade Abuja yake sami. Mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilorin. Yana bani labarin wani abun da ya faru a barikin su. Ya ce akwai wani CO su, ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya auri wata Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai daɗe ba, wata ran ana karatun sallar asuba, limam ɗin bayan ya karanta Fatiha, mutane sun ce amin, ya zo ya karanta Sabbi, a can ƙarshe ya ce suhufi Ibrahim wa Musa, ya kunnen matar shi. Kawai matar shi ta tashi ta ce ai gatan musulmai suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi go yana tashi kawai kira RSN, "RSN, go and check any imam that lead this prayer, take him to the guard room." Kawai ya ce a je a kulle imam ne, shi bai san me ya faruwa. Kawai imam ya zo ya ce idan OC kwamandan ka ya ce a kulle ka, ba mai tambayi me ya faru. Kawai aka zo a kulle shi a guard room. Shi bai san me ba, yayi wajen sati 2, kowa ya tambaye me kai, ya ce ban sani ba. RSN din ya zo ya tambaye shi me kai, ya ce oga ban sani ba. Sai RSN din ya zo ya samu CO commander, ya ce wannan sojan fa na ya ce bai san me ba. Ya ce ai matar shi ne ta ce ta ji ana suna addu'a, suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi, mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci? Ya ce wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki, a cikin mamun wani ya karanta ta, ai ran da abun nan ya faru imam ya karanta sura kaza, kuma a ƙarshen suran kun san sunan oga Ibrahim Musa, ina ga maybe wannan Ibrahim Musa ne. Wallahi da Allah ya takaita mar wahala kenan, Allah ya sa wani abu nan ya zo ya tuno da abun da ya faru. Aka zo aka siyo, aka zo aka samu imam, ya ce to ai Ibrahim Musa, ya ce ai sura sunan wata sura ne a cikin Qur'ani, ba wai da siyo muke ba. Aka zo aka siyo, da yake jahili ne ya ce bai da ba. Aka ɗauko Qur'ani English translation aka nuna mar yaga Ibrahim Moses, aka ce masa ai wannan Ibrahim Musa sunan ka da sunan babanka ai a Qur'ani yake. Wallahi buɗe baki ya ce to daga yau ya kafa doka kar a ƙara karanta wannan sura a cikin wannan barikin. Kuma billahi lazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ogan na yake ba labari, ya ce har ya tabo course ko imam aka yi sabo sai an gaya mar OC ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku da abin da nake so na gaya muku ba ko army abin da ya shafi addini, ko kuma ka samu matsala da wani mai gidan. Yanzu kuna kwanan nan wata ya soja ta yi accusing din wani colonel ya nemi yayi amfani da ita, at the end ba ya dismiss ɗinta ba. You will never have problem or issue with your superior and win him militarily, saboda sun ce abun zai kawo indiscipline. That duk matsalar da ka samu da mai gidanka, na rantse da Allah army ba za su taɓa goya maka baya ba. Shi za ga wannan case da Seaman Abbas, ko da ma a ce yana da gaskiya, ya samu matsala da brigadier general sannan ya winning din case din, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta taɓa yiwa ba. So this is army. Su army babu ruwansu da abin da ya shafi ba. Da yanzu haka akwai wani wannan prison da ko ga aka aji shi wannan Seaman Abbas Abacha bara, ni karan kaina na shiga wannan prison under SID, kuma akan me? Akan wazuka ne. Akwai wani wa'azi na aka caje ni akai, wai na ce duk rikicin da yake faruwa na Boko Haram da bandit, in gwamnatin Najeriya ta ga damar ya kare zai kare.
Aka caje ni, military police suka kawo, suka ce ni as a soldier inside uniform na yi wa'azi publicly, na ce in an ga damar rikicin nan ya gwamnati in ta ga damar ya kare ne ya kare me. Ina nufin gwamnati bata ga damar ya kare bane kenan? Da sanin gwamnati ake kashe fararen hula da soja, aka kulle ni. That is just the reality. Akwai wani yaron da na haɗu shi, ana ce masa Galadima. Wallahi lokacin da na haɗu shekaran shi 2 da wani abu, har yau da na muke muku magana yana kulle, yanzu shekara 4 da wani abu a Obenze Barracks Onitsha. Shi wannan Galadiman huduban Juma'a yi lokacin an yi budget ɗin kuɗi lokacin Buhari 221, an ba da almost how many, fiye da rabin budget ɗin Najeriya ya tafi a defense, aka ba wa defense. Lokacin mu Buhari ya yi oda na wasu jiragen sama guda biyu na yaƙi, to an ba wa defense kuɗi da yawa. Da yake huɗu ba a masallacin Juma'a, yanda shi yake gani kenan a prison, yana huɗu ba a masallacin Juma'a, yake cewa army da ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da gwamnati ya kamata ta bayar tana bayarwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yake da karanta musu ayoyin da suka danganci kisa a musulunci. Wa katabna ayoyi da suka zai kuma ya qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah, gwamnati ta ba su kuɗi, su yi abin da ya dace da kuɗin, su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja, a kashe civilian don ku samu abun duniya. Allah will hold you responsible in the day of judgment. Wallahi wannan wa'azin ya musu, ana yayi firi huduwa, ana gama sallah, CO su ya kira military police ya ce a bincike shi. Da aka kama shi, aka kai shi, aka kulle shi a Abacha Barracks, aka dawo da shi Tamando Barracks. Yanzu da nake muku magana yana Ibadan har yau, shekara 4 da wani abu. Lance Corporal is a Lance Corporal 70 intake, Lance Corporal Galadima, billahi da har yana yau yana kulle akan wannan maganar da ya fara. So army organization mutum ne, mutane wanda ba ruwansu da addini. Duk addininka, duk addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taba army za su ci ubanka dai how they are. Su kawai they were program just to love the job. Da yawa daga cikin general haka suna cewa ni akwai wani komandan mu NMS boy ne, abu kanan zai ce, "I know nothing but army work." Ba abinda ba ruwansu ma da wani magana addini ko na, that is just the reality. So saboda haka mutanen da suke tunanin wai Lance Corporal Abbas kaza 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 da sauransu, wallahi tallahi akwai case, mutane sojojin da suke da case wanda ya yi da yawa da under detention, wasu shekara 5, 6, 7. Kawai dai Allah ubangiji ya kiyaye. Lokacin da muke abu nan, da yawa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa zai sa paper ya bar aikin nan. Shi za ku ga yanzu mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nawa suna sa paper suna barin aikin soja. Me za ka yi da irin wannan aiki?
Ba nishaɗin da ya wuce biyan buƙata cikin sauƙi a lokacin da mutum ke muradi. Samun hanyar yiwuwar hakan kuwa daɗi ne mara misaltuwa. Shin buƙatar ku ta data ce, katin waya, biyan kuɗin wutar lantarki, TV subscription ko kuma duba sakamakon jarrabawa na WAEC, NECO ko NABTEB? To buƙatar ku ta zama cikakkiya. Maraba da zuwa Data World, wajen biyan buƙatun duk wani mai hulɗa da data da sauran abubuwan da suka shafi network cikin farashi mai sauƙi da kulawar jajirtattu kuma ƙwararrun ma'aikata. Babban abin farin cikin shine za ku iya saka kuɗi a wallet ɗinku na manhajar Data World kyauta ba tare da an cire ko sisi a ciki ba. Abin nufi ba ma yin charges. Kawai ku garzaya Google Store ko App Store sannan ku sauke manhajar Data World domin cin moriya da biyan buƙatunku a lokacin da kuke so. Data World, duniyar ku a tafin hannunku.
Masha Allah. Sannu Malam Abbas. Sannu. Allah ya ƙara ma lafiya. Ku ce amin.
Amin.
Masha Allah, sannu ko? Za ka ci abinci ka ƙoshi yau insha Allah. Za ka huta. Yau ga ka ga maman Shahid. Insha Allah. Ko?
Ita ai ta wannan.
A yanzu muka gama hira da ita ɗin. Za mu je za ka zauna ka huta insha Allah. Da abin da kake so insha Allah za a yi. Na ga na sa buɗe muku fayil da komai. Insha Allah ko? Sannu. Ka ci abincin ka.
An sa a buɗe mun fayil.
Na?
An sa a buɗe mun fayil.
Babu damuwa, duk abin da kake so insha Allah. Yanzu a kama drinks da abin da kake so, ka ci abincin ka dai.
Having read this count 3 to you, tell this court, do you understand the charge or should I read it again that you don't understand?
Understand the charge, sir.
You understand the charge?
Yes, sir.
Okay. Having informed the court that you understand the charge, how do you plead? Guilty or not guilty on that charge? They are giving you another leverage, another time, another opportunity to Make your plea, because this is a proceedings for change of plea. If actually you want to change your plea in this charge, you have told the court you understand the charge. Is it not?
Yes, sir.
How do you plead to this charge? Guilty or not guilty?
Guilty, sir. Should temper justice with mercy.
Okay. Thank you, Your Lordships, distinguished members of this Honorable General Court Martial. The charge has once again been read to the accused person. Three count charges read to the accused person. And in line with the proceedings for change of plea, that's to enable him change his plea. He has successfully pleaded guilty to the three count charges. It's now left for the court to deliberate and as well to go deliberate on the change of plea of the accused person, and as well, having studied the countenance of the accused person, his dominion in the process, in the proceedings of change of plea, should be able to determine whether to accept the plea of change of plea that he made or not. It boils down on the court in line with the rules of procedure. I humbly request the court to go for deliberation and as well come back to inform the court whether they will accept the change of plea or not. Prosecution, do you have anything to say?
Just for record purpose, and to be seen that justice is not only done, but is manifestly done. My lords, reading through the Naval Court Martial procedure for Royal Navy, the provisions is similar to what are obtained in the Rules of Procedure Army. The need to explain to the accused person the implication of his plea of guilty, the likely punishments that await him, and the fact that the court will go ahead to enter even the maximum punishment